Gida, kanka da
Dan Allah dan kada shi ɗan ya kewaye zuciya ya raya miki wani abu a cikin zuciya. Kin fahimce ni? Yawwa, kin san wannan rayuwar yau, kai kana shirya abu don Allah, wani kuma ƙoƙari zai yi ga ya rusa wannan al'amari. To kar ki yadda shi ɗan ko shi ɗanu su kewaye wannan aikin Allah da muke. Mu bar abin tsakanin mu.
Insha Allah ne maka wannan alƙawari, kuma Allah ya bani ikon cika alƙawarin da na ɗauka. Umma ba zai kuma gado komai daga gare ni ba, ba zai san komai ba, aka zan riƙe shi girman har rayuwarsa, ba zai ji wani sirri ba.
Abin da za a yi yanzu, takardar nan yanzu mai gari zan kai wa ita. Idan kin masa wanka da wannan zanin, kin fahimce na yi, da rigar da take jikinsa, ki haɗa min ita ita ma. Kin gane ai? Yawwa, ki mazo ki bani. Yanzu wani je nemo bulumboto da za a dama masa madara. Yawwa, yawwa.
To ka je da muka yi da tsohonka wanda kake takama da shi ne uban naka. Ka ji ko? Uban masaki duma ne, kuma duma in yayi tsinkarsa ake ayar. Dan ubanka kai duma ne ya haife ka, dan ba mu san ubanka ba.
Yanzu umma, duk dukiyar nan ta Alhaji, wannan kawai na gada ni?
Dama ba baban mu ba ne?
Ba babansa.
Wannan na gada.
Ba ka da gado, ba ka da gado.
Ba babansa ba ne. Amma na magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaya.
Eh, sha sha sha, ƙyale shi, shi ma kai shi kabarin.
Yaya.
Kyale shi.
Umma, yaya. Yaya.
Dama ai tsincaccen mage ai bata mage. Ye?
Nemo ruwa a yayyafa masa.
A yayyafa masa ina? Ku ƙyale shi, in ya je kabarin, ya je zafin kabari.
Yaya.
Sai shegen guda.